Kwai cikin ƙaya, babi na 34. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan shigewar Kasim da Bili babu daɗewa, Momi na zaune tana sakawa da kwancewa da yanda za su bullo ma zaman Shahuda da Jawad, kira ya shigo wayarta. Ɗauka ta yi babu ɓata lokaci, don kuwa kira ne mai matuƙar muhimmanci. Sama-sama suka yi gaisuwa, mai kiran ta fara zayyane mata abin da ya faru a family house ɗin su jiya a yau. Wato dai walimar cin abinci da aka shirya masa mai taken yaɗa manufar tallar matar aure. Ran Momi ya ɓaci ƙololuwa, don a ganin ta wannan tsagwaron munafurci ne kawai yan uwan nata suke shiryawa. Ta ya za su nemi aikata mata haka bayan sun san akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin Shahuda da Jawad ɗin? Saɓani ne kawai da sharrin shaiɗan ya gitta har wancan matsalar ta faru. Maimakon su nemi hanyar da za a sulhunta, shine za su haɗa wannan annamimancin. To lallai lokaci yayi da za a yi uwar watsi kowa a shi. Yanzu a ce har mahaifiyarsu ta gaza kiranta ta sanar mata, balle yan uwanta su Uncle Uwaisu, dan bata saka Maimuna kanwarta a wannan sabgar ba, tunda tuni ta nuna musu bata tare da su ita dama. A wannan dare gaba ɗaya barci gagarar idanun Momi yayi. Gashi da baya gari, ta yi kiran wayarsa ya fi sau 10 ta ki shiga. Ta kuma kiran Mama Ataka ba a ɗauka ba. Ta kira Shahuda, shi ma bai shiga ba. Gaba ɗaya sai kanta ya ƙara ɗaukar zafi, sai sauke ajiyar zuciya take yi a jere a jere. Gari na wayewa, duk da uban barcin da ke cin idanuwanta, haka ta yi shiri tun da farar safiya ta fice a gidan. Ko jiran direba bata tsaya yi ba, don a ganin ta kafin ya zo an gama bata mata lokacinta. Tun shigowar ta falon, Mama Ataka da ke zaune tana lazumi ke kallon ta. Mami sai sake cika take tana batsewa. Ganin fa mahaifiyar tasu ba da addu'ar nan tata za ta bai sa ta faɗin, "Wai ni kan mama, wannan addu'ar ba ta karewa ne? Ni fa a kage na zo." Mama Ataka bata ce mata komai ba, haka ma bata tsaya da addu'ar ta ba sai da ta kai aya ta shafa tana faɗin, "Ke dai wallahi Aisha san baki da ɗabi'ar ƙwarai, ba ƙaramin lalacewa rayuwarki ta yi ba a garin can na marasa sallah. Me ke faruwa na ganki da wannan uwar safiyar?" Cikin sake bata fuska Momi ta ce, "Ba dole ake gani na da farar safiya ba yanzu mama? Dan Allah, munafurcin da ake shirin kullawa ya kyautu kenan a gidan nan. Kowa ya san alakar da ke tsakanin Shahuda da yaron nan na wajen Abdulaziz, amma shine za a shirya wani annamimancin ta bayan fage ba tare da na sani ba ma?" Sauran katse ta Mama Atika ta yi da faɗin, "Ke da Allah rafawa mutane baki. Waye zai sake haɗa sabgarsa da wannan shashashar irin taku mai kama da wadda aka yaye jiya? Idan barci yake to ki dawo hankalinki Aisha. Ba don wawuyar yarinyar nan ba yanzu mun gama mallakar fiye ma da abin da muke buƙata, amma ta zo ta ɓata mana komai saboda ita shashashar yarinya ce taɓararriya. Ki duba yanzu wulakancin da ta jawo mana ne ya saka dukkan manufofin mutan gidan nan ya gama bayyana. Yanzu kowa ma yi mai yarsa farautar yaron nan yake, dan dama tun shakkar ta ne ya saka su haɗiye kwaɗayinsa a fili. Duk da wasu na takama komai yana hannunsu ne, ai maimakon kuma a shekaru 4n nan su nemi hanyar gyara komai tun kan abin ma ya nisa ta bashi haƙuri, amma sai kuka ɗauke ta kuka sake tura ta cikin Yahudawa. Ke kuma kika ɗauki fushi da mu. Yanzu har na ciwo na gama a gidan nan, Aisha baki leƙo ni ba saboda ke mai ya ko? To mu ne muka sake ta ko mu ne muka saka shi sakinta? Mu da ta ɓata mu komai, mu ne ya dace mu yi fushi ba ke ba." Aiko ni dai mama na ji ya isa, dan Allah. Sai faɗa kike ko haɗiyar yawu ba kya yi. Na ji an yi kuskure, amma kuma ai bai kyauta a wancan karon kowa ya fahimtar kaddara ce sanadin komai ba. Allah ya rubuta cikin nan ba zai zo duniya ba. Daga baya kuma dai ai komai ya dawo ya daidaita, amma sai babu wanda ya kira ni a cikin ku, ta yaya ba zan ɗauki fushi ba? To ke dai kika sani, ai kuma fushin naki bai miki amfani ba, tun daga shi kin dawo da kafar ki ko kuma a lokacin da kuka makara ke da yar taki, don kuwa a yanzu filin dagar ya zama na mafarauta da yawa. Mama, ki daina faɗin man makara, babu wata makara tun da kowa ya san Jawad na son Shahuda, kuma insha Allahu a cikin watan nan za ta dawo ƙasar nan. Baki Mama Ataka ta taɓe da yamusasshiyar fatar ta ta tsufa ta ce, "Ku dai kuka ji, don ni tawa mai kyau. Dama ku ne masu amfana ba ni ba. A shekaru na ni yanzu amfanin mi abin da ake mawaɗin zai min? Komai da kuka ga ina yi don ku nake yin sa." Shiru ita dai Momi ta yi bata tanka ba, tana nan zaune har su Uncle Uwaisu suka shigo gaishe da Mama Ataka. Sannan fa su ma Momi ta balbale su da masifa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Wasu wasar rigima ta kaure a tsakanin su, don ko yanzu su ma ba ɗaga mata kafa za su yi ba, duk da tana babbar yarsa a ɗakin. Duk yanda Mama Ataka ta so su yi shiru sun ki, har sai da ta saka musu kuka sannan suka dawo hankalinsu suka yi shiru. To ni dai san ban san bikin da ake ba a gidan. Naji dai Anta Amala na magana akan Anta Shahuda za ta dawo, ban ji ana faɗin rana ba.
Ba kuma a faɗa min ba, ni ma sai ban bi ta kai ba, dan ba kowace sabgar gidan nake shiga ba, musamman ma yanzu da na san ciwon kaina. Tsawon kwanakin da suka biyo baya a satin nan ban sake jin komai na faduwar gaba ba. Haka ma wanda muka taro a ranar ban sake ganin ko da ɗaya a cikinsa ba. Duk da abubuwa masu yawa game da shi sun ƙi barin raina. Duk kuma ƙoƙarin ture su da nake yi, hakan bai sa na damu kaina da rashin ganin nasa ba. Na ci gaba da harkokin gabana har a yau da muka yi safiyar fita aiki, kasancewar ta Monday tushen aiki. Kamar kullum na yi tsaf da ni tamkar ka sace ni ka gudu. Musamman ma da ta kasance a yau sanye nake da riga da baƙaƙen siti na mata, wando da riga. Na kawo farin baby hijab na saka tamkar yadda na saba a kowace rana. Kayan sun zauna min sosai a jiki tamkar dan jikin aka halicce su. Na saka siririn farin eyeglasses ɗina sannan na fito ɗauke da takalma na a hannu. Babu kowa a falon, na ijiye takalman na nufi kicin. Kuku har ya kammala haɗa mana breakfast ni da Yaya Kasim. Tea na shiga haɗawa muna gaisawa da shi. Ban fita ba, na zauna a ɗaya daga kujeru huɗun da ke a cikin kicin ɗin. Tebur a tsakiyarsa, ina fara shan shayin Yayi Kasim na shigowa shi da Salman. Na yi mamakin ganin Yayi Salman da wannan farar safiyar. Shi da kullum sai an yi fama da shi kafin ya tashi da safen ya shirin zuwa aiki, da yake a kamfanin da take aikin sai ya kai 10 bai fita ba ma. Hannu Yaya Kasim ya miƙo min alamar magaisa, amma sai na girgiza masa kai ina murmushi da faɗin, "Yaya, ina kwana?" Harara ta yi sannan ya zauna. Yayi Salman da shi ma ke zama ya taɓa baki, shi ma gaishe sannan ya amsa a ɗage kamar yadda ya saba. Ban sake bi ta kansa ba, na ci gaba da shan tea ɗina. Su ma kowanne ƙoƙarin karyawan yake yi. Ban wani ci abincin kirki ba, na tashi na koma falo na bar su a kicin ɗin. Ina ɗaura takalmina sai ga Yaya Kasim ɗin ya fito yana faɗin, "Tashi mu wuce, mun makara." Miƙewa na yi muka wuce. Yayin da muka isa ofis, ina fitowa daga mota da shi na fara tozali. Hakan ne ya saka gabana faɗuwa, ganin ba mu yake kallo ba. Na ɗauke kaina daga gare sa, sai ta gefen ido nake satar kallonsa. Sanye yake da jeans ruwan toka da farar shirt mai gajeren hannu, idanuwansa sakaye cikin gilas da ya yi masa matuƙar kyawu. Dole inda suke tsaye shi da wani a jikin wata mota ita ce hanyar da zan fita kai ni inda zan je, sai kawai na canza hanya saboda yanda nake jin gabana na ci gaba da tsananta faɗuwa. Ni dai na san ba tsoro ba ne ba, sai dai yana min kwarjinin da zan iya rantsewa wani ɗa namiji bai taɓa min irinsa ba. Ban san me yasa hakan ba, ban kuma san menene dalilin hakan ba. Hanya na canza, sai dai ina jin tamkar ana bi na da kallo. Jiyowa na yi kaɗan don in ga ko zan ga mai kallon nawa, sai dai ban ga kowa ba. Na ci gaba da tafiya ina karanto addu'ar duk da ta zo min kan harshe na. Ikon Allah, tunda na yi nesa da wajen da na gansa sai na koma normal har na ƙarasa wajen da nake kyautata zaton ganin Ummi. Bangaren Jawad kam da a yau suka dawo aiki da tawagarsa, ya iske ayyuka da dama, musamman waɗanda suke da matuƙar haɗarin da ake buƙatar mutum mai ƙwazo da jajircewa irinsu. Wasu ayyukan kuma an ba da su ga wasu jami'an ne, amma suna ta musu tafiyar hawainiya, wasu ƙarasa ba, babu ma wani bayani mai gamsarwa. Hakan yasa yau aka miƙa su gaban su Jawad ɗin. Kansa ya ɗauki zafi da ganin ayyukan da ke jibge a gabansu, duk da kuwa a yanzu sun sake samo dabaru na musamman shi da abokan aikinsa da suka samu zuwa wannan horo na musamman a ƙasar Amurka. Ya kuma dawo ne da karsashin aikin canza wani abu a ƙasarsa, don bai isa canza komai ba, shi ya san wannan. Irin sama Hassan jajircewa kalilan ne, ta yaya kuwa suka isa canza komai? Sai dai su yi nasu ƙoƙari su koma gefe. Ubangiji shi ke da sauran hanyoyin maganin sauran tun kafin nasu. Rahamarsa ce ta saka zukatansu su ma jin son gyaran. Baƙon da ya yi wani abokinsa da suka yi sakandare tare, lauya, ya zo ne bincike akan wani kes. Shi ne ya rako shi, suka tsaya a jikin motarsa suna magana. Sai Jawad ya ga lokacin da Kasim da Bili suka fito a motar Kasim ɗin, amma sai ya ɗauke kansa cikin basarwa, duk da ƙasan zuciyarsa yana tunanin menene alaƙar Kasim da wannan yarinyar, saboda a koda yaushe yake ganin sa tare da juna. Sai kuma aka yi rashin sa'a shi ma abokin nasa idan sa suka hango su Bilkisun. Ya ce, "Wow, je kaga wata kyakkyawar halitta mai tsada da daraja kuwa." Jawad da ya ras ya fahimci inda abokinsa ya dosa, tsabar rainin wayo sai ya tamkar bai fahimta ba. Bayan wucewar abokin nasa, Ofis ɗinsa Ahmad ya wuce domin amsa kiransa, yana ƙoƙarin shiga ci karo da Kasim, shi ma ya fito. Ƙoƙarin ɗauke kai Kasim ke yi shi ma Jawad ɗin har ya yi niyyar hakan, sai kuma ya ga rashin kyautuwar abin, murmushi ya saki har kumatunsa na dubawa. Ya miƙa ma Kasim hannu yana faɗin, "Assalamu alaika." Ya miƙo nasa Kasim ya yi, sai dai ya amsa masa sallamar. Jawad ya kamo hannun Kasim cikin nasa tare da faɗin, "Haba ɗan uwana, me ya zafi shi ba wuta ba, ina fatan na same ku lafiya, ya jama'ar gidan?" Ran Kasim ya sosu da wannan rainin hankalin na Jawad, dan shi matsayin rainin hankali kawai ya kalli abin. Na haka ya kasa daurewa ya ce, "Da wannan salon kuma ka dawo?" Jawad ya murmusa yana sakin hannunsa cikin gyara tsayuwarsa, yana shafa gemu da tura hannunsa da ya aljihu ya ce, "Menene abin salo a nan, Kasim? Kai faɗin uwana ne jini na, sannan ga alakar musulunci a tsakanina da kai, kuma kai yare na ne, ogana a wajen aiki. Shekara 2 rabon da ka ganni na ganka, da akwai kaddarar mutuwa tsakanin mu, maybe wani zai samu saƙon mutuwar wani ne a tsakanin mu. Ni dai tsakanina da Allah na gaishe ka, ya rage na ka ɗauka hakan kai ma ko saɓaninsa. Na barka lafiya." Sadake Kasim yayi yana bin Jawad da kallo har ya shige ofis ɗinsa. Ahmad yayi kamar ya bisa cikin ofis ɗin, sai kuma ya fasa. Ya nufi ofis ɗinsa yana juya kalaman Jawad cikin ransa. Jawad kam ko da ya shiga, bayan ya yi gaisuwar girmamawa ga Sir Ahmad, sai ya nuna masa wajen zama. Hannu Sir Ahmad ya bashi cikin musabaha suka sake gaisawa, duk da dai Jawad na nuna jin kunyar haka ɗin. "Jiya ka san me yasa na kira ka kuwa?" "A asa," Jawad ya faɗa cikin kaɗa kai. Zama sosai Sir Ahmad ya gyara ya fara magana, idanuwansa akan Jawad ɗin. "Wato za ka yi mamaki idan na ce maka bakin abubuwa da yawa sun sake shigo ma hukumar mu masu ban tsoro da mamaki. Akwai cases da yawa da kai kanka ka fara ka tafi ka bari. To ina mai tabbatar maka da yawan su ba a karasa su ba har zuwa yau da nake maka maganar nan. Waɗanda kuma aka karasa ɗin sun canza ga bisa salon da ka bar su gaba ɗaya ma. Gashi wasu cases ɗin sun sake karuwa da yawa. Akwai jami'in mu mai matuƙar ƙwazo kamar kai ɗin nan, bayan tafiyar ku nagartarsa ta sake fitowa. Amma kamar yadda na sanar maka, ranar ya fita wani aiki, sai dai gawarsa aka kawo mana. Ka san wani abin mamaki?" Da wadda idan sai ya kaɗa ya jajir ya girgiza kansa. Murmushi Sir Ahmad ya yi na takaici yana ci gaba da faɗin, "Abin mamakin da har yanzu yake cizon zuciyata shine bullet guda uku da aka harbi Abdallah da shi a kirjinsa da cikinsa, dukkansu bullet ne na jami'an tsaro. Abu mafi al'ajab, bullet ɗin suna cikin bullet guda 66,000 da aka kawo ƙasar nan shekaru 9 da suka wuce, waɗanda a zahirance bayanai sun nuna bullet ɗin sun ƙare gaba ɗaya bayan shekara 1 da wata 7 da kawo su. Bullet ne masu matuƙar haɗari, don in har aka yi harbi mutum da su cikin sekon 20 dukkanin ilahirin jikin mutum ke tsinkewa. Idan ba a yi gaggawar kai su asibiti ba ya samu taimakon gaggawa, zai iya rasa ransa a ƙanƙanin lokaci. Sannan ba a kowace bindiga yake aiki ba. To abin tambaya a nan, yaya aka yi bullet ɗin da suka ƙare shekara 4 baya kuma suka sake kashe mana jami'anmu? Daga ina suka fito? Wasu ne suka sake shigowa da su, ko dai su ne ɗin?" Gaba ɗaya jijiyoyin kan Jawad sun mimmiƙe ruɗu-ruɗu, makoshinsa sai kai kawo yake a wuyansa saboda tsabar haɗiyar busasshen yawu mai ƙona zuciya. Ya matsa idanuwansa tare da rumtsa hannu, muryarsa a matakar kausashe ya ce, "Sir, akan wani case wannan abun ya faru?" Sir Ahmad ya yi murmushi idansa akan Jawad. Mazantakar jiya akan aiki da kishin ƙasarsa ya sa kowane lokaci ya fi sha'awar ganinsa akan aiki na musamman. Ya ɗan ɗage kafaɗa yana buga tebur kaɗan da komawa cikin kujera ya kwanta, har lokacin idansa akan Jawad. "Jiya 'yan bindiga daɗi ne kawai, amma ga dukkan bayanai komai a nan." Ya ƙara maganar da tura masa wani fayil gabansa. Dauka je yayi ba tare da ya buɗe ba, babu abin da zuciyarsa ka yi sai ta farfasa kawai. Shiru ofis ɗin yayi na wasu mintoci kafin Sir Ahmad ya kasa shirin da faɗin, "A yanzu kana buƙatar runduna ta musamman ce fiye da su Jabir kawai. Muna da sabbin ma'aikata masu jini a jika da karsashin aiki a ransu, saboda yanzu ne jinin jikinsu ke zagayawa cikin kowace jijiya dalilin ƙuruciya da zafin rai mai tare da ɗokin aikin. Sannan a cikinsu akwai ƙwararrun maharban da suka samu horo na musamman a ɓangaren halbi, wanda an haɗe daɗe ba a yaye sabbin horaswa da wannan ƙwazon ba a hukumar nan tamu. Shawara kawai na baka, ba umarni ba, don zuciyata ta yarda da kai, yarda irin wadda ko ɗan da na haifa ban yi wa ba, duk da kasancewarsa jami'in tsaro shi ma. Allah ya yi jagora, haziki kuma jarumin yaro na, abin alfaharin ƙasarsa da 'yan ƙasa." Zazzafan numfashi Jawad ya sauke yana miƙewa, irinsa a matuƙar jajir tamkar ya haɗiye wuta. Ya yi salute ɗinsa Ahmad, sannan ya fice tamkar wanda zai je filin daga. Ko da ya isa ofis ma gaba ɗaya zuciyarsa a dagule take, ya ma rasa wani kalar tunani.
Ya dace a ce yayi, dan lamarin ƙasarsa a kullum sake bashi tsoro take, tsoro irin mai firgitarwa daban ta'ajjibi. Komai ana yin sa ne saboda kuɗi, kuɗi dai, kuɗi dai. Sai yaushe ne mutane za su ajiye son zuciya da burin mallakar kuɗaɗe su amshi gaskiya? Da wannan rayuwar ne kuma kullum muke fatan ganin kayan mu cikin aljanna. A haka muke so Allah ya mana rahama, a haka muke so manzon Allah ya alfahari da mu. Ya rumtsa idanuwansa sosai yana ci gaba da haɗiyar ɓacin ran da ya tokara magoshinsa. Bai sake fita ba, bai kuma sake barin wani ya gansa ba, ko da a cikin sa Aliyu ne. Don kulla kansa ya a ofis din yana ta sakawa da kwancewa har sai da lokacin sallah yayi ne sannan ya fito domin gabatarwa. Bayan sallar la'asar ya ba Muras damar tattara masa ƙananan jami'ansa sabbin ɗaukar wannan karin. Duk da ta yi mamakin hakan, sai bata tambaye sa ba, dan bata ga alamun wasa tattare da shi ba. A yanda ma ta ga fuskar sa a matakar murtuke, sai abin ya bata tsoro, dan irin wannan fushin nasa mafi yawan lokuta sukan ganta ne idan aiki ya ɗauki zafi. Ba mu san me ya faru ba, mu dai an tara mu waje guda inda aka nema mu rabu rukuni-rukuni akan abin da muka fi samun ƙwarewa da shi a wajen horaswa. Ina cikin jami'ai masu ƙwazo da suka samu ƙwarewa wajen harbi, don haka ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen shiga cikin su. Sai da duk muka gama rarrabuwa sannan wanda ya saka aka tara min ya fito. Inda sautin takun takalman ke fidda ƙara, haka nake jin sautin bugun zuciyata na fidda ƙarar bugu. Zuwa yanzu kam na ɗan fara jin tsoro. Ba komai ya kawo tsoron nawa ba kuwa sai fahimtar da ne kasantuwar wannan mutumin a kusa da ni ke kawo min wannan yanayin da ban san dalilinsa ba. Me yasa sai a kansa kawai? Nema kaina tambayar da bani da amsar ta. Na tafi tunani san ban san bikin da ake ba, sai da na ji ƙarar sautin bugawar kafar su ne na firgigit. Daidai za su ijiye hannayensu da suka yi salutu nashi. Hakan ya saka ni saurin kallon inda yake nema, ina ƙoƙarin kai hannuna saman goshina. Karar na tsinci idanuwansa a kaina yana watsa min wani kallo mai kama da gargaɗi. Ƙasa na mai da kaina, muka ijiye hannuwan mu tare da ƴan uwana. Tsayuwarsa ya gyara, har yanzu dukkan hannayensa na cikin aljihun jeans ɗinsa ruwan toka. Kamshin turarensa na ci gaba da addaba mu ƙofofin hancin mu. Idan furzar da huci kaɗan yana ci gaba da tsatsare mu da idanuwansa masu ban tsoro. Ga su yau sun yi jajir, alamun yana tattare da ɓacin rai. Ganin yadda yake mana kallon da ɗaya ne ya sa na fahimtar nazartar mu yake ɗaya bayan ɗaya. Babu zato muka tsinkayo muryarsa mai tarin natsuwa, wadda yau shine karo na farko da zan ji ta. Sai dai kuma ba mu yayi wa maganar ba, hakan yasa ba mu ji me ya faɗa ɗin ba duka bayan kalmomin farko na ambatar sunan Ras da yayi. Ras da ke gefensa ta kalle mu tana matsowa kusa da mu sosai da mana bayani akan abin da yake. Ya ce a cikin kowane rukuni yana buƙatar mutum biyu, na haka zai gwada ƙwazon kowa. Mun amsa da girmamawa kafin kowane rukuni a haɗa su da waɗanda za su yi musu gwajin. Ni dai har muka bar wajen ban sake yarda na kalle sa ba. Hasali ma gaba ɗaya na kasa samun sukuni. Na sauke ajiyar zuciya ina dafa kaina tare da fatan Allah ya kawo mana sauƙi akan wannan sabon al'amari da na tsinci kaina a ciki. Mun isa wani ɓoyayyen wajen sirri na hukumar mai ban tsoro, don kuwa yau na ga abin da a films kawai nake gani, wato manya-manyan makamai masu ban tashin hankali. Yanzu dama a ƙasar mu akwai irin waɗannan manyan mahaukatan makaman irin haka. Gaba ɗaya ganin su ya saka karsashi na guduwa, sai bin sa muke da kallo tamkar wasu sukaye. Mun daɗe muna ji a labari babu jami'an da suka kai hukumar DSS mahaukatan bindigu. Ban taɓa gaskata hakan ba sai yau da idanuwa na suka gane min zahiri. Jin takun mutum a bayana ya saka ni saurin juyawa. Ni saurin matsawa gefe, kirjina yana bugawa da bai taɓa yi ba. Don san ban san sanda ya shigo wajen ba, balle isowarsa kusa da ni irin haka. Bai ko nuna ya san da ni ba a wajen, ya zuye gilas ɗin da nake dab. Hakan ya saka ni yin gaba da sauri. Da da ke hidimarsa cikin halin ko in kula ya ciro wata karamar bindiga mai kyau ruwan silba, sannan ya taka zuwa kujerar da ke tare da tebur ya zauna yana ɗora bindigar da harsasai kusan guda takwas. Jabir da suke tare ya ɗauki bindigar da jiya ya ijiye ya duka ya ɗora harsasan robar da ke tare da bindigar a cikinta, suna magana da Jawad. Sam Sibili ba sa jin su. Bayan Jabir ya kammala ya nufi Sibili da ke tsaye suna jiransa. Umarni ya ba mu akan mutum ɗaya ya zo. Dama dukkan mu bakwai ne, na rasa yadda zan yi na iya samun cikakkiyar natsuwa a wajen nan. Ni kam a raina na ma fara zargin wannan mutumin ko yana da aljanin da baya so na ne, shi yasa yake kiɗima ni, ko kuma shine aljanin kansa. Ta yaya dukkan mutane ina mu'amala da su hankali na kwance, sai shine a duk lokacin da muka samu kusanci gabana zai ta faɗuwa? Wannan lamarin da mamaki wallahi. Karar harbin da ɗaya a cikin mu ta bisa allon gwaji ne ya maido ni a hayyacina. Babu shiri idan ma harsashin roba ne.
Amma a hakan ba ƙaramar firgita na yi ba. Kallon da suke min ya saka ni yin murmushin yaƙi. Shi ma na saci kallonsa, sai na tsinci idonsa a kaina, amma sai ya janye kamar ba haka ba ne, ya maida ga allon da wancan ya yi harbin. Sai kuma muka ga ya taso zuwa gare mu, hakan ya saka ni sake aro natsuwa na azama kaina. Ya karɓi bindigar hannun Oga Jabir ɗin a wani salon kai tsaye ya harba harsashin, saɓanin mu da sai ka tsaya wajen natsuwar ina za ka harba. A tsakiyar inda ake buƙata harsashin ya shiga, a nan kuwa ya shiga jikin allon, ya jiyo yana fuskantar mu sosai. "Wannan shine wajen da nake buƙatar kaɗai harsashi ya shiga." Iya abin da ya ce kenan ya wurga ma Oga Jabir bindigar, shi ko ya taɓe. Na ƙagara ya bar wajen, amma sai na ga ya ma gyara tsayuwarsa, alamun babu inda zai je. Ɗaya bayan ɗaya muke zuwa, kowa yana gwada ƙwazonsa, amma ni na kasa tafiya dan ji nake tamkar ba zan iya komai ba a gabansa. Wanda daga shi sai ni da na rage ta ƙarshe ya yi shi ma. Hakan na nufin dai duk wayan amarya sai an sha manta, don ta laɓa-laɓa ta ƙare kuma. Haka na taka ni ma na amsa, sai dai hannuna rawa yake yi, gashi duk sun wani zuba min idanu. Cikin karanto addu'a na fara da ke raina da mai da hankali akan abin da ke gabana, amma sai babu zato na ji kamshin mayan turarensa mai daɗin shaka ya sake kusanto ni. To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.